Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta bayyana dalilinta na rushe shataletalen da ke kan titin gidan gwamnati, wanda ke da nasaba da yanayin rashin tsari da ta ce an yi wajen gina wannan shataletale, tare da kuma wani alama da yake nuna cross a jikin wannan gini. Sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ne ya bayyana haka a wannan rana, inda ya ce an yi haka ne domin tabbatar da tsaro da kuma al'ada da addini na jihar Kano.
Babban shatale-tale da yake a ƙofar gidan gwamnati sai ya kasance yana kare masu amfani da titi daga ganin me yake tahowa, me yake wucewa. Ya zo ya yi gingiringin a wajen. Idan ka ɗauki wannan drone, jirgi wanda yake sarrafa kansa da kansa, ka harba shi ya ɗauko maka hoto daga sama. Jihar Kano kashi 99.9 namu, in ma ba kashi 100 ba, dukkaninmu musulmi ne. A ƙofar gidan gwamnati ba za ka je ka yi alamar cross ƙato ba. Idan ka ɗauki hoton wannan abin da aka yi a sama, cross ne ƙato, cross. Mu kuma a tarbiyyar mu, malamai sun gaya mana cewa shugabanmu, shugaba Sayyidina Rasulullahi, ko tsinke ne ya ratsa ɗaya sun yi alama wannan cross ne, yana ware su. To wannan ka je ka ɗauki hotonsa daga sama, cross ne. Za a gyara badalan mu, za a zo a sake gina ta. To domin wannan badala ta birnin Kano badala ce mai tarin tarihi, badala ce da wata alama ce da take ƙara nuna jarumta ta kakannin kakanninmu, take ƙara nuna tsari na mulki mai kyau da kuma tsari na tsaro da iyayen iyayenmu da suka shugabance mu a baya, irin yadda suka bujuro da tsare-tsare na kyautatawa al'umma da kuma tabbatar da tarihin ta ici wannan birni namu.
Tun da fari dai gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da kwamitin karta kwana wanda ke da alhakin rushe duka gine-ginen da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba, musamman a makarantu, maƙabartu, filayen gwamnati da kuma sauran wurare wanda yake mallaki ne na gwamnatin jihar Kano. Tuni dai gwamnatin jihar Kano ta rushe wasu gurare da suka haɗa da filin sukuwa da aka fi sani da Race Course da kuma filin masallacin Idi da ke Ƙofar Mata, tare da filayen wasu makarantu da suka haɗa da makarantar sakandaren 'yan mata ta Duka Wuya da kuma makarantar sakandaren maza ta Goron Dutse. Wannan na cikin alƙawurran da gwamnatin ta ɗauka tun a yayin yaƙin neman zaɓe na cewa za ta dawo da al'ummar jihar Kano duka filaye waɗanda tsohuwar gwamnatin Ganduje ta mallaka wasu ko ta siyar ko ta bayar ko kuma aka gina su ba bisa ƙa'ida ba.